Kaso 90% na masu amfani da manyan wayoyi suna amfani da manhajar WhatsApp. A don haka ne muke yawan taɓa bidiyoyin da suka shafi wannan manhaja mai suna WhatsApp. Duba da yawan amfani a WhatsApp, a don haka ne application ɗinmu na farko a fuskarsa zai nuna mana ko kuma zai yi mana bayanin dukkan wasu abubuwan bukatu da muke yi a cikin WhatsApp na yau da kullum. Abu na biyu da zamu nuna, akwai wani lokaci da zaka ga ka zo ɗaukar application a cikin Play Store, a ce maka ba za ka iya ɗaukar wannan application ɗin ba saboda ƙasar da kake bata baka dama ka ɗauki wannan application ɗin ba, ko kuma ma application ɗin ka same shi baya cikin WhatsApp. A don haka ne a wannan bidiyon zamu nuna hanyar da zaka iya tambayar ɗan uwanka mai wannan application ɗin ya nuna maka wannan application ɗin, ya tura maka shi ta WhatsApp kamar yadda zai tura maka hoto ya buɗe. Ku ne cewa ba kowane application ne ake iya tura shi ta WhatsApp ba, don haka ka biyo mu cikin wannan bidiyon ka ga yadda abin yake. Kada na cika ku da surutu, mu shiga cikin bidiyon. Kun zo wannan channel ɗin, kada ka manta da mana subscribing, daga bisani ka danna alamar ƙararrawa sai daga bisa sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon. Ina so ne amfani da wannan dama na gode wa ɗimbin masoya wanda suke mana comment na fatan alkhairi da godiya.
To yan uwa, kamar kullum, kamar yadda muka saba, muna shiga cikin Play Store, za mu rubuta application ɗin da za mu nuna mai suna What's Tools. To in ya kawo maka fuska kamar haka, za ka same su suna da yawa. Ba wannan na farkon ba, wannan na biyun shi za mu bayani a kansa. Mu da yake mun ɗauko shi, ba zai nuna mana install ba, zai nuna mana open, don haka za mu buɗe kai tsaye mu fara bayaninsa. Kai da baka ɗauko shi ba, zai iya nuna maka install, sai ka install ɗinsa. Daga bisani ka duba ka ga da abubuwan da wannan application ɗin ya zo na ban mamaki, na ban sha'awa. Na san duk mai amfani da WhatsApp zai so ya yi amfani da wannan application ɗin. Yana buɗe maka, za ka ga fuskar sa kamar haka. Kai kana ganin fuskar sa kamar haka, ka san za a sami abubuwa sosai da sosai. Mu lokaci ba zai ba mu yi bayanin komai da komai, don haka za mu ɗauki wasu abubuwa mu yi bayani a kansu. Idan muka ɗauki abu na farko, WhatsApp status saver. Wannan na farkon kana taɓa shi, duk status ɗin da aka yi a cikin WhatsApp ɗinka zai kawo maka hotunan su. In kana son ka ɗauka ba tare da ɓata lokaci ba, za ka ɗauka. Wannan su ne status ɗin da aka yi a cikin wayata a yau. Misali, idan ina so na ɗauki wannan, ina taɓa shi kamar haka. Ok, kana zuwa za ka danna wannan alamar ta fensir ɗin. Kana danna alamar nan ta fensir, in kana so ka gyara hotonka, ka sa mai kala, ka sa mai background, na san dan uwa wannan application din zai burge ka. In ka zo za ka iya gwada waɗannan duk abubuwan, so da mu muna da abubuwa da yawa wanda za mu nuna a jikin wannan application din. Save ne ya kawo mu, kana taɓa save kamar haka, ba tare da ɓata lokaci ba, status din kowaye ya sauka akan wayarka. In kana so kai ma ka saka shi a status, ko kuma ka tura wani, ko kuma ka kai shi wani application din ba tare ma da ka hau kan WhatsApp din ba, kawai za ka iya taɓa nan, ko dai WhatsApp ko kuma ka sa shi zuwa wani application. Abu na biyu na fuskar wannan application ɗin, status ne na wato ne na Instagram. Gashi nan post, duk wani post na Instagram idan kana so kai saving ɗinsa, kana taɓa nan wajen, in ka shiga kamar yadda kai na wannan, zai yi maka saving ba tare da ɓata lokaci ba. Abu na uku shine in kana so kai creating wato message na GIF. Message na GIF yana da ban sha'awa, yana da ban burgewa, mutane da yawa na son suna amfani da shi. Da haka shi ma za mu shiga mu ɗan gwada yadda ake yi. Misali kamar wannan, za ka zo nan inda aka rubuta create GIF message. Fuskar da zai kawo maka, zai ce maka tap to edit. Kana taɓa nan wajen, za ka rubuta duk abin da kake so. Misali, ni ina so na rubuta "I miss you". Ina gamawa sai na danna done. To waɗannan duka kayayyakin da za ka yi amfani da su ne ka gyara rubutunka. Misali, ka za ka iya yi mai haka, ka daɗa mai girma, kuma za ka iya mai da shi ɗan ƙarami in kana so girmansa ya zama kamar haka. Yanzu ina so na sanja mai kala, kun ga in na taɓa ga wata kalar da zai kawo, kaloli masu ban sha'awa, masu burgewa. Kana taɓawa haka, idan wannan ce ta burge ni ko kuma ta gaba, kawai zan zo na danna me, zan zo na danna save. Gashi ina danna save, zai mun initializing. In ina so na tura shi me zuwa ga WhatsApp, zan taɓa WhatsApp kamar haka. Ina so na tura wa wannan.
Misali, idan kana so ka sanja mai kala, za ka taɓa wannan, za ka zaɓi duk kalar da kake so ka saka wa wannan rubutun naka. Don haka mu a nan ba kala muke so mu sanja mai ba, kawai mun zo mu nuna muku ne yadda aka rubuta wannan "please subscribe" ɗin. Ina so na ɗan daɗa mai girma. Misali, ko ka tura ma wani saƙo ka goge, ko kuma ka yi missing chat ɗinka, kana so ka dawo da waɗannan messages ɗin na baya, kana danna wannan zai dawo maka da duk messages ɗinka. Misali, wannan application ɗin za a ga an yi rubutun Turanci. Wani abu na burgewa na wannan application ɗin, kana iya saka duk yaren da kake so. In ka zo wannan ƴar alama a nan, in ka taɓa, ga app language, ba na ɗaya wannan ba, na biyu. Ga wanda suke fahimtar Faransiya za su iya saka Faransiya, ga wanda suke fahimtar Arabiya za su iya saka. Mu tafi application na gaba mai matuƙar amfani. Shi ma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi cikin Play Store mu rubuta haka Rara. Gashi nan wannan. Mu da yake mun yi installing, zai nuna mana open, wato budewa. Wannan application din yana da matuƙar amfani sosai da sosai da sosai da sosai. Ni ne ina Najeriya, kana Niger, ko kuma ina Najeriya kana Libya, ko kuma ina Najeriya kana wata ƙasar daban, application ɗin da nake buƙata kai kake da shi, to zan iya cewa turo mun shi ta WhatsApp. Da wannan ba tare da ɓata lokaci ba za ka iya tura ma mutum ta WhatsApp. Mu shiga ciki mu ga yadda ake yi. Yana buɗe maka wannan fuska, za ka ga ya kawo maka dukkan folder ɗin da suke cikin wayarka kamar haka, kama daga hoto, bidiyo, application. Kai tsaye za ka iya tura ma abokinka kowane application ta WhatsApp ko da yana wata ƙasa, ba tare da kamar yadda za ka tura waƙa ko hoto. Misali, idan ya buɗe maka fuska kamar wannan, ya ce da Allah abokinka yana wata ƙasa ko kuma yana wani waje, ya ce da Allah ɗan turo min application kaza, bani da shi. To kai tsaye za ka iya tafiya cikin wannan application ɗin da muka buɗe kamar haka, ka tura mai duk application ɗin da yake buƙata. Za mu gwada. Misali, kun ga nan Xender ce, ga app. Kana shiga app, in yana son misali calculator, live score ko kuma messenger ko wani abu, to abin da za ka ga wani ɗan zagaye a nan, kawai za ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi kamar haka, to ina so na tura mishi wannan calculator, ga wasu ɗigo guda uku nan, za ka zo kan wannan ɗigo guda ukun ka taɓa. Kana taɓa wannan ɗigo guda ukun, kun ga a rubututtukan nan da ya kawo maka ya baka send na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗun, ya baka send. Kana taɓa send zai kawo maka dama a Facebook ne, Bluetooth ne, WhatsApp ne, duk abin da dai kake so ka tura. Da haka mu a WhatsApp muke so mu nuna yadda ake turawa. Kana taɓa WhatsApp, misali ina so na tura ma wannan, ga alama nan ta send. Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan application ɗin da na tura mai, wato wannan calculator da na tura masa, za ta tafi mai. Yana tabawa za ta ce mai install. Don haka kowane application kana da damar ka tura ma ɗan uwanka ta WhatsApp kuma ya je install ɗinsa ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da ya mana like. Like yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode sosai da sosai.
Wannan shine sabon account ɗinmu na Instagram. Ga mai tambaya ko kuma ƙarin bayani ko wani abun, yana iya bibiyan mu a wannan sabon account ɗin na Instagram. Mun gode. In wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da ya mana like.